Labarunmu na wannan dare, ƙungiyoyin ma'aikatan lafiya a jihar Zamfara sun shiga yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7. Babban hafsan sojojin ƙasa ya ƙaddamar da asibiti a garin Kanoma wanda ake sabuntawa. Haka kuma, hukumar kwalejin 'yan sanda ta kawo ziyara ga hukumar gidan talabijin na ƙasa wato NTA. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tare da sake saduwa a wannan dare na Litinin 18 ga watan Rabiu Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan Satumba na shekara ta 2025. Ku kasance tare da ni Aliyu Shehu domin jin cikakkun labarun. Haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya a jihar Zamfara sun soma gudanar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7. Hakan ya biyo bayan kasa cimma matsaya da aka yi ne bayan da ƙungiyoyin suka baiwa gwamnatin jiha makonni 2 domin ta yi gyara akan wagegen tazarar da ake samu wajen biyan jami'an kiwon lafiya albashi a asibitocin gwamnati. A martanin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi ta bakin kwamishinan lafiya Dr. Nafisa Muhammad Maradun, ta ce gwamnatinsu na aiki tukuru don tabbatar da walwalar ma'aikatan kiwon lafiya, a saboda haka ne ma ta ƙara masa albashi duk don ta ƙarfafa masu gwiwa. Haka kuma ta nuna rashin jin daɗi dangane da yadda ma'aikatan kiwon lafiyar suka zaɓi tafiya yajin aiki a daidai lokacin da ake ƙoƙarin shawo kan annobar amai da gudawa a cikin jihar. Daga nan sai ta shawarce su da su dubi maslahar al'umma domin a samu magance wannan matsala. Babban hafsan sojoji na ƙasa Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya sake jaddada ƙudurin rundunar sojan ƙasa na tallafawa al'umma ta fuskar ayyukan jama'a, musamman a fannin samar da ingantaccen kiwon lafiya. Bikin ƙaddamar da aikin ya gudana ne a asibitin kiwon lafiya mataki na farko da ke Kanoma a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara.
Sake fasalin gini da gyaran asibitin kiwon lafiya matakin farko ta garin Kanoma na daga cikin shirin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya na bayar da gudunmuwarta ga jama'a domin inganta damar samun ingantacciyar kiwon lafiya ga 'yan ƙasa, musamman a yankunan da ake fama da ƙarancin cibiyoyin kiwon lafiya. Aikin da ya haɗa da cikakken gyara, samar da kayan aikin likitanci, motar ɗaukar marasa lafiya, tare da sabunta mahimman wuraren aiki domin su dace da ƙa'idojin zamani. Yayin ƙaddamar da aikin dai, babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, wanda kwamandan rundunar soji ta ɗaya Birgediya Janar Mustapha Jimo ya wakilta, ya bayyana cewar aikin sojoji ba wai kare iyakokin ƙasa kawai ba ne, har da bayar da gudunmuwa wajen ƙarfafa zumunci da al'ummomin da suke zaune tare da magance buƙatun rayuwa na yau da kullum.
A madadin shugaban hafsoshin ƙasa na Najeriya, ya tabbatar muku da cewa hukumar tsaro ta ƙasa za ta ci gaba da bada gudummawa a gina ƙasa da kuma samar da tsaro a ƙasa da irin waɗannan ma gudummawa da ta bayar a yau. Kuma sa'an nan gaba ɗayanmu ne ya kamata mu haɗu mu gina al'ummominmu.
A nasa jawabi dai, wanda ya jagoranci gudanar da wannan muhimmin aiki, Manjo Janaral Abdullahi Kanoma, ya shawarci al'ummomin da suka amfana da su kula da wannan cibiya da kyau domin samun ɗorewar ta.
Akwai lokacin da na taɓa zuwa nan gida wata rana, sai rashin lafiya ya kama ni, zo da suka bani allura. To tun daga ranar da ga cewa na roƙi Allah ya hore man damar da zan samu nima in ƙara ƙarfafa wannan wurin da yadda mutane za su amfana.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Maru, Bello Muhammad Jabaka, uban ƙasar Kanoma Muhammad Yahaya da sauran jama'ar yankin sun yaba da wannan muhimmin aiki, inda suka bayyana shi a matsayin abin da ya zo daidai kan lokaci. Ana sa ran dai aikin zai inganta harkokin kiwon lafiya ga al'ummar garin Kanoma da ma ƙaramar hukumar mulkin Maru baki ɗaya. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara ta jaddada goyon bayanta ga duk wani yunkuri da zai taimaka wajen samar da tsaro a makarantun da ke jihar nan domin ci gaban ilimi a faɗin jihar. Shugaban ma'aikatan jihar Zamfara Yakubu Sani Haidara ya yi wannan bayanin a lokacin bikin ranar da aka ware ta duniya Domin baiwa ilimi da makarantu kariya daga farmakin 'yan ta'adda da aka gudanar a nan Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ga wakilinmu Umar Adam da ƙarin bayani.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 9 ga watan Satumbar kowace shekara a matsayin ranar baiwa ilimi da makarantu kariya daga farmakin 'yan ta'adda. Manufar dai ita ce ƙara yin yekuwa a kan miliyoyin yara da rikice-rikice ya shafa har suka kasa zuwa makaranta, tare da zaƙulo hanyar magance matsalar. A lokacin gudanar da bikin wannan shekara, babbar sakatariya a ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara, Maryam Yahaya Shantali, ta ce duk da irin yadda matsalar tsaro ta shafi iyalai da dama a cikin jihar, amma ya kamata makarantu su kasance cikin aminci ta yadda ba za a bar kowane yaro ko yarinya a baya ba. Shugaban sashen ilimi na ƙungiyar kare haƙƙoƙin yara ta duniya, Richard Tedek, wanda ya gabatar da bayanai kan dokar kare makarantun Najeriya daga farmakin 'yan ta'adda, ya ce akwai buƙatar haɗin kai ga duk masu ruwa da tsaki wajen ganin an samar da tsaro a makarantu. Sannan ya kira ga mahalarta taron da su isar da saƙon abin da suka koya ga al'ummominsu domin kare makarantunmu.
Marigayi President Muhammadu Buhari shi ne ya signing wannan a duniya duka da Najeriya ta samu shiga cikin wannan. An fara da ƙasashe 37 a duniya duka, kuma kun ga Najeriya na ciki. To wannan abu ne wanda ba za mu yi wasa da shi ba.
Shugaban ma'aikatan jihar Zamfara, Yakubu Sani Haidara, ya ce gwamnati na goyon bayan duk wani yunƙuri da zai taimaka wajen samar da tsaro a makarantun faɗin jihar nan. Sannan ya ƙara da cewa nan ba da jimawa ba za a fara horas da malamai akan dubarun samar da tsaro a cikin makarantu. A wurin taron an ba da shawarwari da dama daga sarakuna, jami'an gwamnati, malamai da kuma ɗalibai. Taron ya gudana haɗin gwiwa da ƙungiyar kare haƙƙoƙin yara ta duniya, ƙungiyoyin sa-kai da sauran masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Da Gusau, Umar Adamu Dinawa, labarun NTA.
Har ila yau a ɓangaren ilimi kuma, an yi kira ga iyayen yara da su sa yaransu a makarantar sakandaren 'yan sanda da ke garin Gusau. Sabon shugaban makarantar sakandaren 'yan sanda, Kwamanda Kabir Ibrahim Gusau, shi ne ya yi kiran a lokacin da ya kawo ziyara ga hukumar gidan talabijin ta ƙasa da ke Gusau. Ga wakilinmu Iliya Sallau da ci gaban labarin.
Sabon shugaban makarantar yaran 'yan sanda ta sakandare da ke Gusau, Kabir Ibrahim Gusau, ya iso tashar ne domin neman goyon baya da haɗin kan shugabannin hukumar talabijin wato NTA ta yadda za a wayar ma jama'a da kai akan muhimmancin makarantar sakandaren yaran 'yan sanda da ke Gusau. Ya ƙara da cewa a zamaninsa zai yi duk wani ƙoƙari don ganin ya ɗaga darajar makarantar don ta yi gogayya da takwarorinta a wannan ƙasar.
So bisa ga al'ada, a duk lokacin da aka samu sabon shugaba, akwai wuraren da ya kamata ya ziyarce su domin gabatar da hukumar da yake shugabanci.
Kwamandan ya ce za su haɗa hannu da yin aiki tuƙuru don wayar ma jama'a da kai kan muhimmancin kafa wannan makarantar a wannan jihar, da kuma jama'a su fahimci cewa makarantar ba ta ɗiyan 'yan sanda kaɗai ba ce, ta kowa da kowa ce.
Wannan makarantar tana da haziƙan malamai kimanin 53 wanda suke karantar da ɗalibai. Waɗannan malamai dukkaninsu sun halarci makaranta ta gaba da secondary school. Ƙarancinsu shi ne mai digiri guda na farko. A bayan wannan, wannan makarantar tana da bagire biyu. Akwai masu je ka dawo da kuma ɓangaren kwana. Wannan makarantar tana cikin makarantun da sun kai fice a lokacin da aka yi jarabawa ta gabata kusan shekara 2 zuwa 3.
A yayin da take nata jawabi, babbar shugabar tashar, Hajiya Zainab Sa'idu Abdul Nasir, ta yi alkawarin ba su cikakken goyon baya da haɗin kai ta wurin wayar ma jama'a da kai domin ganin ya yi nasara a mulkinsa.
Muna ba ku tabbacin goyon baya daga NTA Gusau a lokacin da duk kuka buƙace mu. In akwai abin da za mu iya muku, sai ku tuntuɓe mu. Insha Allahu ƙofofinmu a buɗe suke a koda yaushe.
A lokacin taron an tattauna muhimman abubuwa da dama ta hanyar da za a samar da hanyoyi da za a bi domin farfaɗo da martabar makarantar. Daga Gusau, Iliya Sallau, labarun NTA.
Hedikwatar hukumar tsaro ta Civil Defense ta ƙasa ta sha alwashin ɗaukan ƙwararan matakan kawar da kowace irin barazanar tsaro a kowane saƙo na ƙasar nan.
Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar reshen jihar Zamfara, Umar Muhammad Mansur, shi ne ya sanar da haka a lokacin da yake nuna wa manema labarai wata mota da aka kama makare da jarkokin man fetur da ake safarar albarkatun man fetur zuwa ga 'yan ta'adda. Ga rahoton. Direban motar da ake zargi mai suna Abbas Umar, ɗan kimanin shekara 40, an kama shi ne a hanyar Jangebe da ke ƙaramar hukumar Talatan Mafara ta jihar Zamfara, ɗauke da jarkokin man fetur guda 40 da ake zargin za a kai wa 'yan ta'addan daji. Man fetur ɗin da darajar shi ta kai kimanin naira miliyan 1,171,000 an kama shi ne sakamakon karya dokar da gwamnatin tarayya da kuma jihar Zamfara suka kafa na ƙayyade adadin abin da za a iya sayarwa na man fetur a cikin jarka.
Abu ne wanda ya sani doka ta haramta. Ƙololuwa abin da aka ba da daman a sayar a cikin jarka shine lita 50. To an kama shi da lita 1260, wanda ya kama jarka 42 da kuma galan guda uku. To a wannan muke jawo hankalin masu wayannan ayyuka cewa su kiyaye, saboda duk sadda hukuma ta kama su, to lallai za su girbi abin da suka shuka.
Mai magana da yawun hukumar na jihar Zamfara ya ce hukumar su ta dukufa sosai don tabbatar da sun kawar da ɓata gari daga cikin al'umma. Har ila yau ya ce a koda yaushe suna nan cikin shirin ko ta kwana, kuma sun ɗauki aniyar yaƙi da waɗanda ake amfani da su wajen gurgunta zaman lafiyar al'umma da kuma aikata laifukan da suke kawo naƙasu a wannan jiha. To da wannan rahoto na tsaro muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, mu kwana lafiya.